أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu yi bayani dangane da su wane ne Khawarij, saboda da yawa daga cikin wasu ruɓaɓɓun ahli sunna suna jingina wa matasa masu da'awar tauhidi cewa wa'innan aƙidan Khawarij ne, ko su jingina su da Boko Haram. Saboda sun ga al'umma da yawa ba su fahimci addini ba ne, to za mu haska muku cewa su ne ba su fahimci addini ba, ba su fahimci sunna ba. Za mu yi bayanin da hatta dabbobin gidansu in suna ganewa za su gane wannan karatun, a daina yaudarar ku. Kawai wani ya ji an ce Khawarij a jingina Boko Haram da sauransu, wasu har suna da awar wai a kashe shi Malam Muhammad bin Muhammad, wai tun yanzu kafin ya girma, kamar yadda Muhammad Yusuf aka kashe shi da wuri. Alaƙanta shi da Boko Haram ko khawarijanci ko ta'addanci, wannan shine babban ta'addanci ka jingina masa wannan ƙazamar aƙida. Wato, ‘yan uwa musulmi, za mu yi muku bayanin Khawarij ɗin. Al-Khawarij humul ladhina yakhrijuna an ta'ati waliyyi amril muslimin, shine waɗanda suka wato sauka, suka ware kansu, suka yaƙi wani tsari da aka bi aka ƙaddamar da wani shugaba na musulmi. Domin akwai dawabit na waliyul amr da Allah ya ce wa Allah biyayya, wa annabi, sannan da ma'abota shugabanci. Duk jahilcin ka baka ce 'yan siyasa dimokuraɗiyya ake nufi a nan ba. To da haka yana da dawabit, kamar yadda khawarij mutum baya zama ba khawarije sai an cika wasu dawabit a kan shi. Amma kawai saboda sun ga mutane ba sa karatu, su ma kuma ba su fahimci ma meye khawarij din ba, sai su dinga yaɓa wa matasa wanda suke da hamasa ta sunnar Manzon Allah, hamasa ta tauhidi. To don haka sharaɗin zama waliyul amr da annabi ya wajabta cewa dole sai an masa biyayya da Allah ya wajabta, akwai sifofinsa da tsarin da zai bi ya zama shugaban. Kuma ya kasance za mu yi bayani akan iya wannan wane ne waliyul amr, sannan su waye khawarij kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun zuwa ƙarshen zamani a kashe su. Wato ku gane cewa ko da sun zama khawarij ɗin ma akwai dawabit, kamar da muke dawabit na takfir, ba kawai haka za a kafirta mutum ba. To haka shi ma zama mutum ba khawarije, ko da ya yi ikirarin khawarijanci ɗin, sai ya cika wasu sharaɗi ake mai kashe shi. Ba wai kawai haka nan za a je a kama afka mutum a kashe shi ba. Ko da ya bayyana zahiri khawarijanci ne aƙidarsa ko khawarijanci yake da'awa, to ba a kashe shi sai ya cika wasu sharaɗi da dalilai. Kamar yadda kafirta mutum ba manhaji ba ne na sunna sai an cika wasu dawabit. Don haka ku ji tsoron Allah, a zo a yi sunnan nan da gaske. Da haka sai yake cewa to wa'innan waɗanda bayan wasu shugabanni da jagorori na musulunci sun ɗora wani, sun yarda da shi, da masana hankalinsu da malamansu da shugabanninsu sun zaɓi wani wanda ya cancanta sun ɗora shi, sai kuma wasu su ce a yanzu mu ba za mu bi shi ba, su yi fito na fito da shi, su ne khawarij. Sharaɗin ɗora shi akan musulunci kuma na musulmai ne, kuma akan tsarin musulunci yake tafiya, wannan shine waliyul amr cikakke. Su kuma waɗanda suka fita daga kan wannan ittifaƙin na musulmai akan ɗora wannan, to wato wa'innan su kuma su ne ake ce musu khawarij, sunansu na khawarij. Amma ba a kashe su ko wa'incan ɗin wanda suka yi gwamnatin musulunci wanda musulmai suka ɗora shi, ba a kashe su kai tsaye ko da sun bayyana aƙidar su, sai sun cika wasu sharaɗi wanda za mu yi zama na musamman mu bayani akan wannan. Don haka kuma bayan sun yi wannan fito na fito da wannan gwamnati, sannan wa yuqatilul muslimina, sai ka same su kuma suna kashe musulmi. Kun ji? Suna kashe musulmi. Ashe ba iya fito na fito da shugaba ba ne, bayan haka sai a same suna kashe musulmi. Wa yukaffiruna al-muslim, wa yukaffiruna al-muslim, wa yukaffiruna al-muslim, ma'ana suna kafirta musulmi. Da me suke kafirta musulmi? Bil ma'siyati allati duna shirk, da saƙo wanda yake ba shirka ba ne, kamar mutum yayi zina ko ya sha giya Ko ya aske gemunsa ko ya take wando, sai su me kafirta shi. To don haka wa yukaffiruna al-muslim, suna kafirta musulmi bil ma'asiyati allati duna shirk, da sabo wanda yake ba na shirka ba. Duk wani ahlus sunna da yake magana yana da aqidar, ya san manhajin sunna ne cewa dimokuraɗiyya kafirci ce, shirka ce, kuma babbar shirka, akbar ba asgar ba. Don haka wato wanda zai fito ya jingina wa matasa masu aƙidar cewa dimokuraɗiyya tsari ne na kafirci da shirka, to wannan wanda ya ƙalubalance su shi yanzu shi ne wanda yake khawarij, domin baya so a ɗabbaka mai shari'ar Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kun ji sharaɗin da mutum zai zama khawarij. To dangane da batun da suke cewa kuma a kashe shi, ko da ya bayyana mutum ma ba khawarije ne, ba kashe shi ake ba. Ku tsaya ku ji sai an cika wannan. Sai yake cewa iza azharu silah, idan sun bayyana makamai, bindiga ce, bom ne, ko duk wani mataki na makami, wa hamalu silaha, suka ɗauki wato bindiga, amma mujarradu annahum yuzhiruna ra'ayil khawarij, ko da a ce kawai mujarradin su kawai shine bayyana ra'ayi na khawarij, wa yatakallamuna, suna yin maganganu na khawarij, walakin la yuqatiluna, sai dai ba sa kashe musu, wa laysa ma'ahum silahun, ba su da kuma wato makami, bindiga ko wane ne, fa nahanu nunkiru alaihim, kawai za mu yi musu inkari ne, mu bayyana musu wato batan su, wala nuqatiluhum, ba za mu kashe su ba. Ku ji, amma yau kawai saboda ƙiyayya ka kai kana ahalin sunna sai ka ce wai kawai a kashe su. In an kashe su, matasan da suke yaɗa aƙida ta gaskiya, kai abban ma duniya kenan. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, zaka mutu kuma su ma din za su mutu. Law sabara alqatilu lamata almaqtul, da a ce yau mai kisa yayi haƙuri, wanda ya kashe din da kansa ma zai mutu. Kullu man alaiha fan, komai zai ƙare. Dan haka ku sani, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo dalili kawai, ba ku zo kuna wawantar da hankalin mutane wanda ba su san addini ba. Da haka da yawa ma na fuskanci ma wasu ahlus sunna ba su san me khawarij ba. Kamar yadda muka bayani, insha Allah za mu zo mu kuma zama akan waye waliyul amr da Annabi ya ce ai wajibi ne a mai biyayya, sannan waɗanda suka mai fito na fito su ne suka zama wato khawarij, sannan a matakin zaman su na khawarij din sai sun yi kaza da kaza ne za a kashe su, ko da ka zo ka fito ka ce a kashe mutane. Da haka dan mutum ya aikata ƙaramin sabo, kamar yadda muka kawo misali, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya, yake cewa ba ma kafirta musulmi bi mutlaqil ma'asi wal kaba'ir kama yaf'aluhu al-khawarij. Yace khawarij ne suke kafirta mutum dan yayi ƙaramin sabo, amma kun yadda cewa dimokuraɗiyyar nan kafirci ce, shirka ce babba, kuma ga dokoki na Allah waɗanda suna da ikon su yi amfani da na Allah amma suka ƙi. To kuma kawai shikenan an fito an karanta abin da yake na ilimi, wai sai ku fito ku ce wannan wai aƙidar kaza, saboda me kuke tsoro ne a duniyar nan? Da haka wannan jahilci ne da dabbanci yake damun wasu daga cikinmu, wanda suna jingina kansu da sunna amma ba su fahimci sunna ba, kawai suna yaudarar kwakwalan wawayen musulmi ne. Da haka kun ji abin da ake nufi da khawarij, ba shi da alaƙa da khawarijanci Malam Muhammad. Duk wanda ya faɗi wannan, ku jira, wallahi sai Allah ya jarabce ku. Duk wanda suka jefe shi, suka jefi mumini da ƙazafi, ku jira ku gani.